Wannan tafsirin Alkur'ani da za ku kalla tare da Sheikh Tijjani Bala Ƙalarawi, makarantar Khadija Musa Bala Islamiyya tare da Malam Bala Shu'aib bin Abdallah ke ɗaukar nauyin kawo muku. Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Amin.
المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya bada gafara. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Akwai hadisai masu albarka wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake nuna hatsarin annamimanci. Shi annamimi wani irin mugun mutum ne, ya fi ashana barna, kuma annamimancinsa kyansa ne, yana da wahala ya warke sai wani iko na Allah. Annamimanci mugun abu ne, kamar yadda Allah yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, wala tadi kullu hallafin mahinin hammazin masha'in binamimin manna'in lil khairi mu'tadin azim. Wannan wani kason gurman maƙiyin manzon Allah aka yi masa tambari, shine Walid ɗan Mugira, saboda yana ƙiyayya ga Annabi, bai ɓoye ba, ya nuna ƙiyayya ga manzon Allah. Allah ya ce kada ka bi dukkanin mai yawan rantsuwa da girman Allah kan ƙarya, mai yawan rantsuwa, wulaƙantacce, mai yawan zunɗe. In wannan ya wuce nuna shi da baki haka, ko da ido, ko da leɓe, mai yawan zunɗe, kuma mai yawo da annamimanci, kuma mai hana yin alkhairi, manna'in lil khairi, mai hana yin alkhairi, mu'tadil, mai wuce gona da iri, asimin, kuma mai yawan sabon Allah. An ƙara maka ce utullin ba da zalika zanim, shi wancan kenan. Uwa mai hattara da annamimanci. Annamimanci yana da babban hatsari, kuma yana wajabtawa mutum shiga cikin wutar jahannama. Allah kiyaye mu. Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin Asma bint Yazid, ta ce Annabi ya ce: ala ukhbirukum bi shirarikum, bana ba ku labari da ashiraranku ba? Suka ce: ya Rasulullah, gaya mana. Ya ce: almasha'una bin namimati almufsiduna bainar ahibbati, masu tafiya da annamimanci, in suka je nan su yi, in sun koma can su yi, su ɗebo na wannan su kama wannan, su ɗebo na wancan su kama wannan, aikin su kenan. To masu yin irin wannan rayuwarsu tana cikin haɗari. Kullum ka dinga kai alkhairi, kullum ka dinga kai labarin alkhairi, kullum bakinka ya zama akwai alkhairi, kullum kunnanka inda za ka je ka zauna alheri za ka ji, kullum harshenka ya zama alkhairi yake faɗi, saɓanin sharri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara magana kan masu annamimanci. Ita aljanna, a ƙofar aljanna a rubuce, ke haramun ce ga dukkanin annamimi. Annamimi ba zai shiga aljanna ba. Annamimi ba shiga aljanna sai in ya tuba ya dawo ga Allah. Wani bawan Allah zai sai da bawansa a kasuwa. To ƙa'ida idan za ka sai da abinka, ka faɗi aibin abin, in yana da laifi ka faɗa.
Wani bawan Allah cikin sahabbai zai sai da taguwa, sai ce da wanda zai saya, bayan ya ce zo zo zo, nama ya sa za ka sai taguwan nan ko ku hawa? Sai ce a hawa don tafiye-tafiye. Ce to ba zan sayar ma ba, ba za ta iya ba, amma in dai nama ne to tana da shi. Komai za ka siyar ka faɗi laifin. Ko rigar nan za ka saida ta taɓa yagewa aka yi mahu, to nuna ma wanda zai siya akwai faci a jikin rigar, nuna mar. Mota ce za ka saya, za ka saida, gaya mar tana da aibi waje kaza, nan da kwana 7 wannan aibin zai fito. Ko me za ka sayar, ko me za ka yi. To wannan ya zo zai sai da bawa, sai aka ce masa kai wannan bawa naka lafiyayye mai ƙiba mai kaza mai kaza. Sai ce a to amma bai da wani aibi, annamimi ne, annamimi. Sai wani ya ce abu ni ba ruwa, ina ruwa da annamimancinsa. Sai siya, ga aiki a gida, ga ladabi. Rannan yana zaune kawai shi wannan bawa annamimi sai ce mai gidana bai san halina ba, amma ya kamata yau ya sani. Sai zo wajen matar mai gidan, sai ya shiru ya ɓata ransa. Ta ce menene yake damunka? Ya ce a'a ba zan gaya miki ba. Ta ce gaya mu. Ba komai. Ta ce gaya mu. Shi mai gida ne tun da baki haihuwa ya ce zai yi amarya, kuma idan yi amarya ma kore ki zai. Ta ce ni ne? Ce eh, amma kar ki gaya mana. Da ya ga ta yadda sai ya ce to amma wajen wanda aka so ni yana da magani iri-iri, to na haddace waɗansu. Idan ba ki so a yi kishiyar nan, ki yanko min gashin gemunsa kaɗan, zan haɗa miki magani. Ta ce to. Da ya ga ta yadda sai ya tafi ya samu mijin, sai sun kuyi da kai. Mijin ya ce lafiya? Ya ce a ba na so in ci amanarka. Me ya faru? Ya ce matarka ce wai in ka kwanta bacci yau ko gobe za ta yanka ka. Ce mene mata? Ya ce a to ni dai an ta gaya mu. Mai gida iyadda ya dawo ya je ya kwanta bacci kamar zai bacci. Kai yi na kai baccin. Cikin dare sai ga ta shigo a hankali da wuƙa a hannu. A ita nufin ta gemu za a haɗa mata magani ta zauna da mijinta lafiya. Shi kuma miji an gaya mar za a yanka shi, ina shi ina bacci. Da ya ga ta yi ƙasa ƙasa, to da gurin yanka da gurin gemu makota ne. Kai za ka tsaya ka ce bari ka gani? Sai ku yi miƙe kama ce kin zo ki yanka ni? Ta ce a'a a'a. Sai danne ta sai yanka ta. Annabi nan yana kallo sai je gaya wa iyayenta ya ce an yanka muku ya. Suka zo suka yanka miji. Ya tafi ya gaya wa 'yan uwan miji an yanka muku da kan ajima gari ya rikice da yaƙi. Wannan annamimi, duk wanda kaga bai zauna lafiya da abokinsa ba, akwai annamimai a tsakani. Maɓarnaci ne annamimi, ba na wasa ba. Wallahi ya fi kyansa haɗari, ya fi wutar gas haɗari, domin zai iya haɗa yaƙi a unguwa, ya haɗa ya raba tsakanin masoya da masoya. To annamimi baya shiga gidan aljanna. Kuma yanzu annamimanci shi yake ci, ko ba haka ba? Shi yake ci yanzu annamimanci. Kuma sun iya, kuma inda suke zuwa su kai annamimancin ana ganin girmansu. Ko wani abu mutum yake da ya hango mutumin bi annamiman sai shi wani to sai an jima, to sai an jima, sai an jima, yana son ya ji me za a gaya ma. To abin da ya zo ya gaya ma haka zai ɗiba ya je kuma ya gaya ma wani. Ɗan uwa, ai hattara. Abin da ya hana Manyan mutane zaman lafiya, annamimai. Yanzu nan ya zo ya haɗa ka rigima da wanda bai ji ba bai gani ba. Shi yasa Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Duk wanda ya zo, idan mutum ya zo ya kawo ma gulmar wani, in ƙarya yake yi, to wannan aya tana aiki a kansa, wala tuɗi kulla hallafin mahin. In gaskiya kuma yayi, ya zama hammazin masha'in binamim. Duk ta inda mai gulma yake, annamimi baya fita a gurin Allah. Don Allah 'yan uwa, a daure a riƙa kiyaye kunne. Ita shi annamimanci yana da daɗi. In ana maka irin wannan gulma, tsegumin annamimancin daɗi, kana jin daɗi ka saki jikinka, kuma har ta kai ka faɗa abin da ya fi wannan. Shi kuma sai ya je, ina zuwa can zai ce, ya wajen mutum kake ne? Ya aka yau? Ce a riƙa ai da ya ganka yau da kaza da kaza, a yau kasa ma bacci yayi. To sai aka yi ya kaza, to bari ma gobe zan ƙara. Shi kuma wannan ne abincinsa. In aka bashi a nan, in ya je shan sai a bashi. Allah kiyaye mu. Haka ba sa rabuwa da gindin malamai. Ko ina limaman juma'a masu wani ba sa rabuwa da su. Ai wallahi, Allah ta mala ya huɗu wannan da kai ta yau. Ai da wani ya ji wani aboki na ban labari. Sai ce, wai ai na kai karatun ne? Wannan huɗubar taka ta firgita, ta ba su tsoro, ta girgita su. Sai kuma ya ɗiba nan, sai ya je ya gaya wani. Wani, eh, ai wallahi, ai wani a gurin Qur'ani ba hafizi ba ne. Ai kaza da kaza. Haka zai daga nan ya je nan, daga nan ya je nan. Ba sa rabuwa da saraki da masu mulki da malamai. Allah kiyaye mu. Allah ya tsare mana lafiya da imani da mutuncin mu da albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai hattara 'yan uwa, duk wanda ya zo ma da zance na ya ɓata ka ko ya ɓata wani, yi ƙoƙari ka yi dabara. Wane, ai wane abin da ya maka, balle ma da ka faɗi, balle ma da ka ci zaɓen nan yau, balle da kai kaza, ai kaza da kaza, sai ka yi dabara. Kar ka yanke hukunci, kirawo wannan mutumin. Yana zaune ka aika a kira wancan, bai sani ba. Ina zaune da ya ga mutumin ya shigo sai fara rawar jiki. Ya ga dai to, ina da ɗan wani uzuri, sai a zauna. Wani ina lafiya, lafiya, wani me ne maka yau? Ka ce da ni kaza da kaza, sai da wani gaya maka? Ka ce gashi. Maimaita mu, maimaita. Alhaji, ba da wannan fa nake ba, wancan Umaru ba wannan ba Umaru. Kaga ya waske. Gobe ba zai dawo ba. Ko ba? Shi za ka ce in annamimi ya zo muku da labari, kar ku yadda, ku tsaya ku bincika a hankali, kar ka je ka yi da na sani. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye bayan mu, ya sa mu cika da imani. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah tabaraka wa ta'ala yana nuna mana kada ka saki jikinka da duniya.
Ka yi ƙoƙarin gyara lahirarka. Wal akhiratu khairul laka min al-ula. Lahira ta fi maka ga duniya. Kuma inna ilaina iyabahum summa me summa inna alaina hisabahum. Duk halin da ka samu kanka a ciki dai, makomarka tana gurin Allah. Ya san inda zai ajiye ka, sannan kuma Allah ne zai ma hisabi, ba wani ne zai ma hisabi ba, domin kar ma ya yi son zuciya ko ya ce wannan namu ne, a wannan kaza ne, a je kotu ko a je wani guri a dinga ce ai wannan namu ne, don Allah a dan sassauta. A'a, summa inna alaina hisabahu. Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai yin hisabi, kuma yana nuna ma in dai duniya ce wa yau ƙararriya ce, amma ba a hana ka neman duniya ba. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allah ka ba mu a nan, Allah ka ba mu a can, Allah ka tsayar da mu azabar wuta. Ba hana ka ba. Bari muku misali da 'yan uwanmu da suke nan Kano, Dangote, Buwa. Akwai da yawa masu arziki suna nan, wani ba ba san su ba, amma dai namu sun fita. Allah ya ƙara musu lafiya da taimakon bayan Allah. Kana tsammanin yanzu idan Dangote ya yi sallah baya addu'a ya samu? Kana tsammanin ya gama da samu? In ba ya sa ya fi ka addu'a. Kana tsammanin Buwa, kana tsammanin Buwa in yi addu'a baya nema? Dan kaga yana rabo, wannan rabon da yake da naka da kake na ₦10, shi na rabon ₦500 ko ₦5,000 ko ₦50,000. Shi ma daidai nasa ne, kai ma daidai naka ne. Yana addu'a shi ma ya samu, kuma akwai abin da yake zame mar cikas kamar yadda kai ma. In dai wannan duniya ce, in dai wannan duniya ce, ka tafi da ita a hankali. Ga baki ɗaya abin da Allah ya mallaka ma yau, a ce unguwar Fagge yau kaf gaba ɗaya taka ce, ɗaki ɗaya za ka je dai ka yi bacci a kan gado ɗaya, a katifa ɗaya. In matan ka huɗu ne, ba za ka kwanta da su gaba ɗaya su huɗu a kan gado ɗaya ba, ba zai yi ba. In abinci ne an kawo ma shinkafa, doya, wake, wane ne, wane ne, lemo, ruwa, wane ne, da ka fara sha minti ɗaya duk ya zube ma kaya, sai ka sha ɗebe. Wanda sai lahira shi ne za ka cika more, ba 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 ƙiba, ba bayan gida, ba fitsari. To ana gaya ma ne, in dai wannan duniya ce, ta yaro ne kai, ka zama saurayi, daga saurayin ka tashi matashi, kana mai jin ƙarfi, ka yi aure, shi kenan ka haihu, aka fara ce ma baba, shi kenan tafiya ta fara tafiya. In kana da ya mace ka aurar, kai jika ya zo yana wasa da kai, tafiya ta ƙara fa, ka kusa karɓan boarding pass. Idan an maka biza, ka kun hawa jirgi, jirgin lahira ba. Ai da zarar an fara ce ma baba, aka zo kuma ɗanka ya zo yana wasa da gemunka, ina cire maka hula yana ɗorawa a ka, jikanka kenan, yana wasa da kai, to in kana da hankali an yi maka biza, ka je airport an baka boarding pass. Abin da ya rage kawai jirgi ya sauka ka hau. An ka hau kuma a lahira za ka sauka, ba airport ba, lahira. To ana nuna ma in ke dubu ce jiran mutum ɗaya, ana ta ribubinki, ana ta ribubinki, sai kika haihu ɗaya, biyu, kika ci gaba, ina nonon da kike alfahari da shi ya zube, gashin da kike alfahari da shi ya yi fari, haƙoran da kike alfahari da shi ina ya tafi. Wani abin dariya da zan ba ku labari, wani ne yana da hali, Sai game da yau, sai matar ta ga ba za ta zauna da shi ba, sai ta yi ƙara kotu don a raba su. Ya ba ta haƙuri, ya samu alƙali ce ba ta haƙuri malam. Aka ba ta haƙuri, ta ce ita babu abinda isan ya ba ta za ta ba shi. To da yake shi ma ɗan duniya ne, ashe haƙoranta na nan gaba a Dubai ya kai ta aka yi mata, ba ta da haƙora. To a kotu, a kuma ku fara dariya. To a kotu alƙali ce, to bawan Allah, na ba da biko an yi, na ba da ci, to an riga ta malam, zan sake ta yanzu Allah yadda, amma ta ban haƙora na. Sai ce alƙali ce kamar ya ce wannan haƙoran na gaba ni na biya kuɗi a Dubai aka yi mata, ta cire ta bani in sake ta. Ni za ka ci wa mutunci? Sai kuma sai kuka. Alƙali sai tashi koma can bai da dariya. Duk kotu yana dariya, ce ki ba shi haƙoransa, ki ce ki ba haƙorana. To ita ta cire haƙoran ta bayar, wai wawulo. Ka dai san ba bazawari. A ba bazawari. To ka gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, shine Allah ke nuna in dai wannan duniya ce. Da ba tantakwashi kake aikawa kasuwa a so maka tantakwashi da nama mai daɗi ka tauna, da ƙashi bauri ka tauna, ana nan sai ka bar cewa hajiya naman nan bai dahu ba. A'a, nama ya dahu, haƙorin ne ya fara sallama da kai. Nama ya dahu, tantakwashin ma ba zai taunu ba, tun daga nama ma bai taunu ba. To sai ka koma dambun nama. Daga nan kana sha'awar goro, to shi ma goron ba zai ciwu ba. Rake da kake sha kuna hira da abokanka, babu haƙorin da za a karya raken, shi ma haƙorin ya gama yawo ya tashi. Ɗan goro ne sai a je a so irin gwangwanin nan a huhuda a dinga burga maka shi haka ya koma kamar dambun nama. Bai Allah sarki, duniya ta tafi, an gama da kai. To wallahi Allah da manzon Allah za ka riƙe baka tsufa ba. Shine Allah ke cewa wa ma hadhihi alhayatu dunya illa lahawun wa la'ibun. In dai wannan rayuwa ce ta duniya, illa wasa ne irin na yara ƙanana, sai dokin kara ko a yi naɗi a ce ga madaki, ga sarki, ga sarkin fada, ga wane ne, ga ai kana ganin su ko in yara suna irin wannan wasan. To in dai wannan duniya ce, lahawun ne wa la'ib, irin wannan wasan na yan ƙananan yara da suke yi wanda zai ƙare. Wal darul akhirah, gidan lahira aljanna, da za ka tsaya ka bi Allah Tabaraka wa ta'ala, ka sallama wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Bayan wancan rudi rudi teta rudarka, ba za ka mutu ba, ba za ka tsufa ba, ba za ka yi kaza ba, ba za ka yi kaza ba. Tun tana maka haka, wata rana sai ga furfura guda ɗaya kanka. Ba kana kai ba saurayi ba ne, kana cire ta sai biyar ta fito. Da ka cire wannan sai 20 su fito. Kana cirewa sai ta feso maka. Ana nuna maka ne lokacin ka yayi. Gurur rudi ne, ta ruɗe ka da irin wasa irin na yara. In aka jima sun haɗu sun yi wasa, sun yi wasa, kuma duk su watsi. Wa inna daral akhirah, gidan lahira aljanna, in ka je da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wannan shine ake kiran bawa ya nutsu ranar kiyama. In Allah yana son ka da rahama, Allah ka sanya muna ciki. A nuna ma ayyuka waɗanda ka yi ba su da kyau, amma tsakaninka ne da Allah. Amma in haƙƙin mutane ne, ka biya su. In haƙƙin mutane ne, sai ka biya. Amma laifi tsakaninka da Allah yana da iko ya yafe maka. Za ka zo alƙiyama, fayil ɗinka iri-iri.
Da kaya masu nauyi. Me hana ka istighfari tun a duniya? Me hana ka tuba? Me hana ka tuba tun a duniya? Dan Allah ya sa malaiku su shafe wannan abu. Sai Allah ya nuna ma wani lokaci kaza kayi kaza, ba za ka yi musu ba. Lokaci kaza kayi kaza, lokaci kaza kayi kaza, lokaci kaza abu kaza kai, lokaci kaza abu kaza kai. Allah ya nuna maka kayan da kayan. Allah ya ce masu rubuta maka laifi sun cuce ka? Ce Ubangiji ba su cuce ni ba, ni na yi. Gufranaka ya Allah. Allah ce to kana da ajiya a wajena. Sai a fito da wata takarda ba ta wuce kan ɗan yatsa ba, ga sikelinka na laifi ya cika, maganar rinjaye ya yi rinjaye. Ashe da ka zo mutuwa sai kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ta bujiro ma, sai ka faɗa, sai a ɗauko wannan takardar sai a ɗora a kan sikeli, sai ya rinjaye duk zunubinka, sai Allah ce na gafarta mata fa aljanna. Saboda me? Ka zo da kalmar la ilaha illallah. Amin, amin, amin. Wannan kalma da ka faɗa ta la ilaha illallah ta rinjaye duk laifinka. Ɗan uwa, mu daure wannan kalma ta zame mana makaranta kullum. Kana tafiya la ilaha illallah, kana zo la ilaha, kafin kai bacci ma la ilaha illallah. In Allah ya taimake ka ya raba ma asiri, dab da za ka mutu in ka kama ta ka riƙe shi kenan, ka kama dahir. Duk abin da kai da abokanka, jiya kun je ina, shekaran jiya kun je ina, ɗazuma kun je ina, ka daidaita tsakaninka da Allah. To kada ka damu da ruɗin duniya. Wala darul wa inna daral akhirata, gidan lahira aljanna, lahiyal hayawan, ita ce rayuwa, rayuwa ta har abada. Ka shiga aljanna. Lillazina ahsanul husna wa ziyada, wanda suka kyautata tsakaninsu da Allah sun shiga aljanna kuma ga ƙari. Menene ƙarin? Kallon zatin Allah. Ta babbar magana, kallon zatin Allah. Sahabbai sun tambayi manzo Allah, ya Rasulullahi, a lahira za mu ga Allah? Manzo Allah ya murmushi ya ce kuna kokwantar rana idan ta fito wani abu ne na kare ta? Ce ya Rasulullahi, baya kare ta. Ya ce za ku ga Allah fiye da haka, za a ga Allah. Wujuhun yawma izin ila rabbiha, za mu ga Allah ranar kiyama. Allah Tabaraka wa ta'ala zai wa 'yan aljanna wata babbar kyauta, babbar kyauta mai daɗi. Ya ce a zo da mutuwa, a zo da mutuwa a nuna wa 'yan wuta, kun san wannan? Kowa ya santa. A nuna wa 'yan aljanna, kun san wannan? Kowa ya santa. An ce ko Annabi Yahaya, sai na Zakariya ko waninsa, a ce yanka ta, a yanka ta tsakanin wuta da aljanna. Allah ce 'yan aljanna khuludan bila mautin, dawwama ba mutuwa. 'Yan wuta haka. Rannan farin ciki ya karu 'yan aljanna. Da suna tunanin in za akwai mutuwa wannan daɗi ya wuce, a rannan kuma sun samu garanti wurin Allah ba mutuwa. Haka 'yan wuta ba fita ba mutuwa. Allah kiyaye mu don albarka Annabi Muhammad. Law kanu ya'lamuna, da waɗanda ake wa nasiha da sun san cewa rayuwar duniya wani abu ne na ruɗi ko kamar mafarki. Ka kwanta, ka je banki neman kuɗi baka samu ba, kawai sai ka dinga mafarkin kuɗi. Kai mafarki ga manajan banki ina cewa me kake so, dama abokinka ne. Ka ce ai kaza nake so, rubuta takarda. Ka rubuta nawa kake so, 500,000. Ya ce to gashi, ya sa maka a leda ka riƙe. A da mafarki ba can wataƙila ka yi sa aka ce Allahu aka kira sallar farko na asuba, sai ka farka hannunka ba ko ne. Yake nan an gama da kai, mafarki ya gama da kai. To in dai wannan duniya ce haka take. Kuma Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daren Mi'raji, daren da ya je sama, ya ga ana ma kira, Ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad. Ya ga wata mace tana kira. Annabi ya kalli mala'ika Jibrilu alaihi salam. Mala'ika Jibrilu ya ce, rabu da ita. Ya wuce. Shi ne sai ya tambaye ce, Jibrilu, wannan fa, wannan tsohuwar ta sha ado, ta yi ado, ta yi ado mal. Sai ce duniya ce, kaga ta tsufa amma kullum ado take yi. Da ka amsa da al'umma ka sai zaɓi duniya kuma bayan lahira. Duk waɗannan abubuwa, inda mutum ya san alkhairin da Allah ya ajiye mar a gidan aljanna, to ba za ka yi fatan ka watsar da lahirarka saboda duniyar wani ba. Kuma tur kaico ga wanda ya tafi da lahirarsa don duniyar wani, kawai saboda wani ka ɓata da Allah, ka rasa imaninka don wani mutum. Kuma wannan mutumin ba abin da zai ma, la yusmin wa la yughni min ju'in, ba abin da zai maka. Yanzu shine abin da muke ciki yanzu, mutum ya tafi da lahirarsa don duniyar wani. Allah ya kiyaye mu. Da yawa mutane ba sa sallama wa Allah. Wani sai ya ga wahala, ya ga hallaka ta zo, nan da nan sai ya juya kuma ya koma ga Allah. Yanzu wani baya imani sosai sai ya hau jirgin sama. In an shiga gajimare, jirgi na gagga, kai dai ba za ka ce direban jirgi tsayan sauka ba, ko kuwa ba kuma za ka ce wani ya to in bona biya faru ka gaya mutanen gida. A'a, da kai da shi duk ɗaya. To da yawa shakiyan da in an musu wazi, an yi, an yi, a biya gagara, sai sun hau jirgin ruwa. Idan iska tana kaɗawa, igiyar ruwa tana wasa da kwale-kwalen ko jirgin ruwan, yana kamar zai kife, kamar zai kife, kamar zai kife, to nan za ga sun koma ga Allah. To na yanzu kuma wani da yawa sai ya hau jirgin sama, shi kuma in jirgi yana tangal-tangal ya shiga gajimare ko ana ruwa ko iska, a nan ne kuma zai komo ga Allah. Eh, da ya fara a ce jama'a a ɗaura bel, a ɗaura bel jama'a, a ɗaura bel jama'a, nan da sai ku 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 ku, ya ga addu'a, sai ga carbi, an jawo carbi. Amma da ana ta shaholiya, duk wani a cikin su wanda ya san wata addu'a yanzu nan zai yi sai addu'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, subhanallazi sakhkhara lana haza. Da ba ruwansa da haza din. Yanzu ya komo addu'ar annabi da Allah ya ifa, manzo Allah ya faɗa, subhanallazi sakhkhara lana haza, da bai yi ba sai yanzu. To da yawa wani sai ya ga halaka yake saurarawa Ubangiji ko yake saurarawa sabawa Allah. To shine Allah ya ce fa idza rakibu.
فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون.
Shirikun. Allah yana gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam halin shakiyan Makka da kuma halin shakiyan yanzu. Wani kuma ba zai koma ga Allah ba sai buƙata ta same shi, ya ga ba gaba ba baya, duk wani magudi da zai yi da shegantaka da shedanci da iya yi da izgili duk ya gagara, sai ga koro sai ya ce a garin koma ga Allah. Wani ma sai da wazumin Litinin ko na Alhamis, ba Allah dama ciki. Fa idza rakibu fil fulki, in suka hau jirgi na ruwa, iska ta taso, igiyar ruwa mai tsanani, kila ga duhun dare, ga igiyar ruwa, ga teku, da sira lahu dina, sai su dinga roƙon Allah kuma sai addu'a. In a jirgin sama ne sai addu'a, wani ko wani ma da Allah jama'a, da Allah jama'a, da Allah kuma da shi Allah. To jirgi na rawa can kuma da an kashe fitila aka ce to shikenan, kowa kuma ya iya sakewa. Wani ya alhamdulillah, alhamdulillah, sai zuwa wani haka, amma na zuba ya rikice.
To Allah ne duk yake yadda ka nutsu kuma ka gamu da wannan nutsuwa. Falamma najahum ila albari, Allah ce da mun tsayar da su zuwa ga fili, idza hum yushrikuna, sai su koma ga ta'adi da suke yi na da. Wani eh, ai ba dan gunki ba da naje, har ma gunki sai jefa ba ruwa. Su ke da gunkin suke ɗauka su jefa a ruwa, wai ba ruwansu da shi, ya kuma gurin Allah. Da ya koma sai wani ya ce maka ga ba dan ba gunkin da muka jefa ba da ban fito ba. Shedan ya dawo wajen su kenan. Allah ke mana albarka. Shi yasa in za a hau abun hawa, mota, keke, babur, motar fasinja, motar ka ce, bismillah, ka yi addu'a, subhanallazi sakhkhara lana haza, har zuwa ƙarshe. Allah zai sauke ka lafiya. In wani abu ya taso, Allah zai maka rangwame, za ka samu sauƙi cikin abin da zai same ka. Na.
ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون.
Liyakfaru, Allah ya ce don su kafirta, bima atainahum, abin da muka ba su. Da mun ba su ni'ima, Allah ya ce mun ba su ni'ima, ana dai tsoratar da su ne su dawo ga Allah. Allah ya ce wal yatamatta'u, shikenan, ba sun tsira ba, sun fita daga kogi, a'a, sun fita daga hawan jirgin sama, jirgi ya sauka lafiya, shikenan ai. Kuma za ka koma shegantaka, shikenan. Allah ya ce fa sawfa me sawfa ya'lamuna. Allah ya ce akwai lokacin da zan kuma kama ka, ba yanzu ka kuɓuta ba, to fa sawfa ya'lamuna, za ku sani nan gaba abin da zai same ku. Na.
أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون.
Sai aka kawo kuma labarin ɗakin Allah, ɗaki na farko a bayan ƙasa. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarak wa hudan lil alamin. Ɗakin Allah na Makka, wanda kura idan ta biyo akuya ko wata dabba, in ta gangaro wajen harami sai kura ta koma, saboda girman ɗakin Allah. Ba yadda muke ganin sa a talabijin ba fa haka yake ba da. A'a, a da duk girmansa kamar yadda mutanen da suke zaune a kan wani abin da aka gina, wani ma tsawon bai kai haka ba. Daga baya duk Allah ya nuna wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam yadda za a yi, saboda ruwan tufa na ya tafi da shi. To Makka wani gari ne mai alfarma, wani gari ne mai albarka, mahaifar Annabi Muhammad. Ko kai idan ba Kano ne, in za ka yi wa Bazazzagi burga, sai ka ce ni fa ba Kano ne, ko Bazamfare, ai suna abokan wasan mu, ko Badauri, ce ni fa ba Kano ne. In ba ya sa shi kuma idan yana da abin da zai sai ya jeho maka wata magana. To kana alfahari da Kano, kai ɗan Kano ne. To Makka mahaifar Annabi Muhammad ce, mahaifar Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu. Mahaifa ce ta waɗannan bayin Allah. Makka da Annabi ya zo, sallah raka'a ɗaya a harami sai ka zo gida ka yi 100,000 kafin ka samu ladan raka'a ɗaya wadda ka yi a cikin haramin Makka. Makka tana da doka, akwai iya boda wanda daga nan ne ka shiga cikin hurumin Makka. Duk abin da ka yi na laifi sai an ninka ma 100,000. In ka yi mai kyau sai an ninka ma 100,000. Shi yasa a daure Wanda duk Allah ya masa arziki ya je Makka ko Madina, ya girmama wajen, ka girmama inda ɗakin Allah yake, ka girmama inda Allah ya saukar da Alƙur'ani, musamman cikin watan Ramadan. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Ka girmama wannan gari. Amma abin mamaki, abin tausayi, wai a ce mutum ya je Makka wai da niyyar zai sata. Ka bi 'yan uwanka mahajjata, 'yan uwanka masallata mahajjata, ka cusa wa ɗan uwanka musulmi baƙin ciki. Bayi da siye da siyarwa a can, ɗan guzurinsa ya tara tun a gida, ya sa a cikin aljihu ko jaka, ka lallaba ka sace. Me za ka gaya wa Allah ranar alƙiyama? Ka haɗa shi da baƙin ciki, ya zama mai bara, kana dariya. Makka, Makka ne idan kai nufin za ka saɓi Allah, wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, in mutum ya nufin zai yi saɓo a Makka, bai yi saɓon ba, Allah sai ya rubuta ma laifi. Ana ji na? Kai nufin za ka yi saɓo a Makka amma ba ka yi saɓon ba, sai an rubuta ma laifi. Amma a gida Najeriya, sai kai nufin za ka yi saɓo, sai ka fasa, sai Allah ya ce a rubuta maka lada ɗaya, tukwici ka fasa yin saɓon Allah. To, alhazai, 'yan umara, ya za mu yi? Masu tafiya suna wasa a can da yawa, muna ganin waɗansu masu wasa da fina-finai suna wasa a gefen Ka'aba ko a cikin Ka'aba, suna ɗaukar hoto, suna yin abin da ransu ya ga dama, kuma babu Allah tare da su ko manzon Allah. Wata mata take ita zina ta biya ta, da zina ta je Makka ta kai uwarta da ubanta. Mutum ya yi furci a gaban ɗakin Allah, a gaban Allah, akwai ganganci. Aikin hajjin nan gaba ɗaya da Allah ya ce wa zurfin nas bil hajji, Allah ya sa aka yi kira mu je, ai mu je ne don mu wanke zunubai, mu dawo kamar nan mahaifiya ta haife mu. Ka'aba, Safa da Marwa, rage gashin kai, ko kuma Ka'aba, Safa da Marwa, Mina, Muzdalifa, Arfa, Muzdalifa, wajen jifan shaidan, dawafin bankwana, bayan ifada, dawowa gida. Idan ka zauna ka duba aikin hajji gaba ɗaya, in ka duba aikin hajji gaba ɗaya, alkhairin wasu bayan Allah ne, albarkar bayan Allah muka ci muke zuwa aikin hajji da umra. Ɗauki Ka'aba, wai zai fa Ibrahim al-Qadir mana baiti ko Isma'il. Annabi Ibrahim, Allah ya umarce shi ya gina ɗakin nan. Ɗansa Annabi Isma'il yana taimaka mar har ya samo masa makama inda Annabi Ibrahim ya taka, za ka ga wani inda kafa ta loba guda biyu, kafar Annabi Ibrahim ce alaihi salamu da ya taka dutse ta loba. Haka annabawa suke da mu'jiza, kuma da wannan kamar su kafir na mai gini, amma suna ginin mai suke cewa? Rabbana taqabbal minna. Kai kana gadara wai mukanka ta biyar kenan, ni ba tsohon alhaji bane, a ni ba sabon alhaji bane, mun je mun je. Ka sani ko Allah bai karɓa? Ka sani kuma kowa ya karɓa? Ka sani ko ya karɓa arzikin wani kaci a cikin alhazan? Kai da nabi ga ubangijinka, ka sun da kai. Ka'aban nan, Hajar Ismail, wannan dutse da yake jikin Ka'aba ake cewa an sha nono.
Ake tsotsa lokacin da rigima ta kaure ma Qurayshawa, wane ne zai ɗau wannan dutsen ya sa jikin Ka'aba? Ƙarshe sai aka yi shawara, duk wanda ya shigo mana shi ne zai yanke mana wannan hukunci. Sai ga Annabi Muhammad ya shigo, suka ce shi kenan, ga Aminu, ga Aminu, ga Aminu, ga Aminu. Sai ya shimfiɗa mayafinsa, sai ya ɗau dutsen ya ɗora. Ina Fulani, ina Bare Bari, ina Hausawa, ina wani, ina wani, ina Kilba, ina Kare Kare, ina Jukun, ina wani ne musulmai. Ana magana ne, wato na kawo mutanen Najeriya ne, kar Ibo bai ji na sa sunansa ko bai rabe ba, duk ɗaya ne. Suka ɗaga, manzo Allah ya sa dutsen da hannunsa, sai ya raba rigima. Ba wanda zai ce shi ya sa, a kowa ya yi kama kama. Manzo Allah ya ɗora da hannunsa. Dutsen gidan aljanna ne. Wannan dutsen da ya sauka ya fi kankara haske, amma yanzu gashi baki irin zunubin Yahudawa da Nasara da makiya addini yasa ya zama haka. Dutsen aljanna ne, shi yasa babu wari ba karni a jikinsa. Da mai shan taba, da mai cin tafannuwa, da mai cin albasa ɗanya ko dafaffiya, da ƙazami, duk wanda ya tsotsi wajen, ko sarkin Maka ne zai tsotsa, ba zai goge wajen ba, shi ma bakinsa zai sa a wajen, saboda dutsen aljanna ne, ba wari, babu ƙazanta. Kun gan shi, Hajar Ismail, Annabi Ismail ne a wajen da gyatuma. Zamzam, mahaifiyar Annabi Ismail, matar Annabi Ibrahim salawatullahi wasalamu alaihi. Lokacin da Hajar ta haihu, ta haifi jinjiri, shine Annabi Ismailu alaihi salamu. Saratu kishi ya motsa. Ibrahim, eh, ka raba min wajen zama da matarka, wato Hajar. Ita Saratu Allah bai ba ta haihuwa ba, sai sadaka ta haihu, sai kishi ya motsa. To amma motsawa kishin kamar irin cin itaciyar Annabi Adamu ne a gidan aljanna, da bai ci ya zo duniya ba, da ba ka gani na ganka ba. Hikima ce daga Allah. Ita ma kishin da ta yi hikima ce daga Allah, zai raye garin Makka. Annabi Ibrahim alaihi salam ya ɗauko matarsa Hajar da ɗanta Annabi Ismail alaihi salatu wassalam, ya kawo sannan Makka, amma da umarnin Allah, ba da umarnin matarsa ba. A'a, Allah ne iya dayi. Ya kasa nan gefen Ka'aba ya ajiye su, ya ba su guziri, madara, abin nan, ko abin da ya kamata, akwai dai ruwa da kayan abinci, ya ajiye ta nan. Ya juya zai tafi, sai Hajar ta ce, "Ibrahim." Sai ce, "Na'am." "A nan za ka bar mu? A nan za ka bar mu?" Ya ce, "Eh." "Allah ne ya ce ka bar mu?" Ya ce, "Allah ne ya ce bar mu." "To je ka, Allah ba zai wulaƙanta mu ba." Shikenan ya juya, sai ya ce, "Ya Ubangiji, inni askantu min zuriyati ko biwadin gairi mai zizar'in inda bai cikar mu. Allah, na ajiye iyalina a wajen ɗakin ka, wani kwari inda ba komai a wurin. Ya Ubangiji Allah, ka karkato da zukatan bayinka na duniya zuwa nan wajen. Allah, ka arzuta su da kaza da kaza." Annabi Ibrahim ya yi addu'a, Allah ya ce, "Na amsa." Ya zuwa ya tafi. Guziri na wajen mahaifiyar Annabi Ismail ya kare, tana buƙatar ruwa, ɗa yana buƙatar ruwa. Ta tashi ta hau kan dutsen Safa, tana leƙawa ko za ta hangi wani mutum wanda zai taimaka ta samu ruwa, babu. Ta dawo Marwa, ta leƙa tana hange ko za ta ga wani mai taimako, babu. Sai ga mala'ika Jibrilu alaihi salam.
Ce bai Allah ne, mai kike nema? Ta ce ruwa. Ina mijin ki? Ce ba ina. Ga ya baki? Ce ya bani ga Allah. To kuma wajen ɗanki. Ta koma gurin nan, ko dai mala'ika Jibrilu alaihi salamu ya taɓa wajen, ko kuma Annabi Ismail alaihi salamu ya shuri wajen, sai ga ruwa ya bullo. Shine Zamzam. Shine da ta gani sai farin ciki da murna, sai ta dinga tarewa, tana tarewa don kare gudu, tana tarewa. Annabi ya ce Allah ya ji kan mahaifiyar Ismail, wato kakarsa kenan, tunda shi mazala ɗa ne ga Annabi Ismail. Saboda haka ya ce da ta bar wannan da ya gudu, da ya tafi wani guri. Ta tare, ta tare, ta tare, ta ɗiba, ta sha, ta ba ɗanta, ta gode wa Allah. Mutane sun fito daga Yaman za su wuce kasuwanci, suka ga tsuntsaye suna sauka, suka ce kai, tsuntsayen nan ba sa sauka guri sai da ruwa. Sai suka kauce da hanya, suna zuwa suka ga Hajar ɗanta da tanti ɗinta da komai, ga ruwa, su ma suna buƙatar ruwa. Suka ce za mu baki abinci ki ba mu ruwa. Suka ɗebi ruwa, tunda ba a ƙafa ya zai gashi nan har yanzu duk duniya ɗebi. Shikenan ta ba su ruwa, suka ba ta kayan abinci, suka yi mata alheri, suka dan huta a gurin. Wani ya ce ai ni bari na huta nan da ku je, in kun dawo nan. Addu'a Annabi Ibrahim ta fara. To duka dai ita Makka gari ne na Allah. Madina, manzo Allah da yake dan gata ne, har girman nan na Makka, manzo Allah ya daga ne ya ce ya Ubangiji, Annabi Ibrahim ya yi wa Makka addu'a, ya mata addu'a, ni kuma na yi wa Madina addu'a. Allah ka sanya ribin abin da Annabi Ibrahim ya roƙa a Makka, Allah riɓa min shi ni kuma a Madina. Allah ya ce an yi maka. To Makka shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa, me kace? Ya karanta. Na? Ayo, awalam yarau, Allah ya ce shin waɗannan shakiyai na Makka ba su ga ba ne, ba su gani ba ne, anna ja'alna haraman aminan, mun sanya haramin Makka ɗakin Allah guri ne amintacce, wa yatakhaddafu nasu min haulihim. Ai waɗansu can zalunta su ake yi, suna cutuwa, ana kame su, ana karkashe su, amma duk wanda yake nan Makka ya fi ƙarfin a kama shi, ya fi ƙarfin a cuce shi. Afa bil baɗili yuminuna, yanzu da barna gumaka za su dinga imani, suna biyayyar gumaka, wa bi ni'matillahi yakfuruna, suna kafircewa ni'ima ta Ubangiji. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya musu sai hattara, afa bil baɗili, yanzu da barna za su yi imani? A me ya ce?
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين؟
A nan kuma sai aka ƙara cewa wa man azlamu, ba mafi cutar kai, ba wanda yake cutar kansa, ka cuci kanka da kanka maimakon ka gyara kanka da kanka, irin wanne? Mimman iftara ala Allah kadhiban, irin wanda ya kago irin ƙarya ga Allah. Lamma ja'ahu, yayin da Alqur'ani ya zo maka. Alaysa fi jahannam maswa lil kafirina, yanzu ba jahannama bace makomar kafirai? Tunda ka ki Allah da manzo Allah, to ai jahannama ce makoma, jahannama ce makomar ka. Allah kiyaye mu.
Amin.
To gashi nan Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan sura za ta kare, an yi maganganu da yawa a ciki, an kawo misalai, an kawo kissa, an kawo abubuwa da yawa, an kawo magana yanar gizo-gizo da gizo-gizon kansa da gizon gizo-gizon, da wanda ya riƙe Allah wurin Allah ba Allah ba, Ka kama kafar wala, ka kama gidan gizo-gizo wanda baya kare shi daga sanyi ko zafi. Kai ma da za ka zama bakon gizo-gizo, ba zai ajiye ka a gidan ba. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya dawo ga waɗanda suke girmama ayar Allah, waɗanda suke yaƙi don tsaye da addinin Allah. Mai ya ce aya za ta sura za ta ƙare na.
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
Muhsinin. Wallazina jahadu fina, waɗanda suka yi yaƙi, ka yaƙi zuciyarka, ka yaƙi zuciya, kuma ka yaƙi shaiɗan. Ya ɓullo mata nan ka kauce, ya ɓullo mata nan, in yayi nasara ma can an jima, uzbillahi, astaghfirullah. Ka yaƙi zuciyarka da shaiɗan, ka yaƙi kuma zuciya tana ƙawata maka ayyukan da za ka yi marasa kyau. Wa ma man khafa maqama rabbihi wa nahaa nafsa anil hawa innal jannata hiya al-ma'wa. Allah ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinina. Taimakon Allah yana tare da masu kyautatawa. Kaga an liƙe wannan sura, Suratul Ankabut. Duk abin nan da aka faɗa farko da ƙarshe, to wannan ƙarshe shine za ka ɗauka. Allah yana tare da masu kyautatawa. In kana kyautatawa ka sani, in ba ka kyautatawa ma ka sani. Na.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين. لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح
المؤمنون. Bismillahir rahmanir rahim. Mun fita daga waccan sura, kuskuren da muka yi ciki Allah ka yafe mana. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan faɗin. Allah ya sa mu yi aiki da abin da muka faɗi. Shi ne nan Allah Tabaraka wa ta'ala sai fara da wani gari da ake jin labarinsa, shine Rum. Suran ma sunanta kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dama ya gaya wa al'ummarsa, ya ce mulkin wannan Qur'ani da wannan addinin sai ya je inda zato ko tsammani bai je ba, sai ya shiga ko ina a duniya. Wannan kalmar ta la ilaha illallah da ake azabtar da sahabbai, suna gudun hijira, ana kashe su. Duba wani sahabi, wallahi malam, wuta aka hura, sai da ce garwashi aka ɗora shi a kai, kitsansa ne ya kashe wutar, haka ya mutu. Allah ce ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, wata sai labari ga shi ya zama labarin. Ƙunar da yake ji ɗin nan, tuni ma gidan aljanna tana masa maraba. Allahu akbar. Masu yi dariyar kuma yau su ne suke kuka. Alif lam mim, harfa guda uku. Ghulibatir Rum, mun yi bayani duk a karatun bara, mun yi da yawa. Fi adna al-ard min ba'di ghalabihim sayaghlibuna ko fi bid'i sinina, a cikin wasu 'yan shekaru. Faris, amin, da Rum, akwai Ahlul kitabi, akwai waɗanda ba Ahlul kitabi ba. Duk mun yi bayani dogo, wajen kusan awa ɗaya muke muna wannan. Lillahi al'amru min qabl wa min ba'du, al'amura dai gaba ɗaya ga Allah suke. Lillahi al'amru awwalan wa akhira, farko ko ƙarshe. Ko wani rinjayen waɗannan mutane da suka yi rinjaye da addinin Musulunci ya rinjayi kafirci. Fa yawma idhin, Allah yana gaya wa duniya gaba ɗaya, ya farahul mu'minuna, mu'mine suna farin ciki da ni'ima wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba Waɗannan mutane maimakon masu bautar gumaka da bautar rana. Na.
بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم.
Rahim. Da wannan nasara ta nasara da Allah ya bayar wa Rumawa akan mutanen Farisa, sun rinjaye su. Yansur man ya sha, Allah yana ba da nasara ga wanda ya so, wa huwal azizu, Allah Tabaraka wa ta'ala mabuwayi ne, arrahim, mai kuma jin kai. A kare yau Badar, ranar yaƙin Badar, malamai suna ta magana, an kori waɗanda suke bautar gumaka da masu bautar wuta. Allah ya ba mumine nasara, waɗanda su kuma suke bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Waɗannan masoya Allah, waɗancan masoya shaida ne. Na'am.
وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Ya'lamun. Bi nasarillah wa'adallahi, alƙawarin Allah, alƙawarin Allah gaskiya ne. Yansuru man sha, Allah yana taimakon wanda ya so, to amma alƙawarinsa ga muminai gaskiya ne. Allah baya saba alƙawari. In Allah ya ce zai yi kaza, wannan zai yi, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Zai kai ka aljanna. Allah la yukhliful mi'ad, Allah baya saba alƙawari. Na'am.
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
Ghafilun. Ya'lamuna shakiyan duniya banda na Makka har shakiyan yanzu. Ya'lamuna zahiran min alhayati duniya, sun san abubuwan rayuwa irin na duniya. Gashi nan za su yi mana, sun mana kwamfuta, sun yi mana talabijin, sun mana radiyo, sun yi mana gashi nan abubuwa gasu nan da yawa, sun yi jiragen sama, jiragen ruwa, zahiran sun yi jiragen ruwa, sun jirgin sama, duk abin da ya zama maslaha ta duniya sun iya. Amma wahum fil akhirati, idan su ya rufe ga barin lahira, sun zama makafi. Amma masu ido a duniya, amma masu makantar lahira. Na.
أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون.
Lakafirun. Can da ya ce alamuna zahiran, sun san rayuwar duniya wajen irin iya dasa shukoki da gine-gine. In kun lura, Yahudawa ai sun fi kowa ma iya shuka. Wannan ya jawo min nake tuna wani abu da aka yi wa ko kuma muminai aka sa zuciyarsu ta raurawa. Duk arzikin nan da muke Allah ya ba mu muke ci a duniya, wai sai da Rasha da Ukraine suke yaƙi, wai arzikin duniya ya karye gaba ɗaya. Yanzu Rasha ta san muna nan gurin, ta san wannan ruwan da aka kawo mutane suna ɗiba su sha da dabinan da kake ci, me ya ragu? An nemi kaji a Kano a rasa, awaki ba, ka je mayanka ba a yanka ba. Ina ruwanka da Rasha da wata Ukraine? Su tabbata su karata fabtagu inda Allah rizqa. Kuma Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Wa ma min dabbatin, duk abin da ka sani, duk abin da ka sani, Allah ya riga ya sa ma arzikinsa. Ƙuda ne, sauro ne, Maciji, kunama, alade ne, jaki, kare, ko ma menene, Allah ya gama, ba wai gobe zai yi ba, a'a. Kun fai kunin Allah tuntuni tuntuni kun fai kunin ta yi, ba sai gobe Allah zai ce kun ba, tun ya riga ya gama kayansa. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa'adallahi ko awalam yatafakkaru, shin mutane ba sa tunani ne? Ma khalaqa Allahu samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqqi. Allah Tabaraka wa ta'ala bai halicci sammai da ƙasai ba da abin da yake cikin duniya da sama sai dan gaskiya. Ya yi su ne ka gani, ka ga mamaki mamakin ayyukan Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ya yi su ne wa ajalin musamma. Saman akwai ran da lokacin da zai ƙare, yawma naɗawi sama. Allah ce ran da za mu naɗe sama kamar naɗe takarda ga mai rubutu. Yawma tubaddalul ard, ran da za mu ɗauke wannan ƙasar a kawo sabuwa a sa, kamar tabarmar ɗakinka, kamar dardumar ɗakinka, kamar ledar ɗakinka, ka ta yi tsatsa, ta yi ta goge, ta tsufa, kana son ka canza sabuwa, ka naɗe ka fitar ka ajiye. Haka Allah zai ɗauke wannan ƙasar da kai ta wani guri ya ajiye ta. Kai ma kake da guri, balle Allah. Haka wannan sama, haka zai naɗe ta ya kawo sabuwa. Ƙasar a naɗe ta a kawo wadda ba taɓa yin saɓo a kanta ba. Shi Allah ke so awalam yatafakkaru. Wancan magana Farisawa da Rum, yadda waɗannan suka rinjaye waɗannan, ka tsaya ka yi tunani mana, ka yi tunani ma kai kanka a kanka. Kalli idonka, da za ka rufe ɗaya ka zama mai ido ɗaya haka, kai ka san ya ragu, to balle a ce ba idon ɗaya za ka rufe kawai. Ko yanzu ka jarraba ka rufe ɗaya ka ga yaya ganinka. To ba ka tunanin kai kanka a kanka. Kalli kunne, kalli hanci, kalli arzikin numfashi, kalli magana, leɓe, harshe, maƙogwaro. Kalli wannan, kalli ni'imar da Allah ya ma a hannu, ya sa ma ƙwaƙwalwa. Kana zaune kawai sai Allah ya ce tashi kai fitsari. Allah ne yake magana da kai, ina harafin? Babu. Tashi kai fitsari. Wani ne ya gaya maka? Ko na gefen ka bai gaya ma ba, sai ka ji kana jin fitsarin, sai ka tashi ka je kai. Allah ne yake magana da kai. Ka kawo kaya ka zuba a cikinka. Ka iya cin gyaɗa yanzu, ka iya cin masara, ka iya cin tuwo, kuma ka sha fura. Ka kawo lemo ka sha, ka kawo ruwa ka sha, ka tauna goro ko ya gyara ma bakinka. Amma in ban da Allah gwanin markaɗe ne, ya za ka yi? Wannan kayan suka taru a cikinka, ba sai fasa maka ciki ba. Amma Allah ya bar maka su, ya tace maka ruwan, ya tace ma kunu, ya tace ma fura, ya tace maka abincin da ka ci tuwo, ya tace ma komai. Wani ya tafi bayan gida, wani ya tafi lafiyarka. Awalaitu ma fi anfusihim, ba ka tunani a kanka kai kanka. Ka san lokacin da suma take fitowa a kanka? Ka san lokacin? Sai dai ka ganta. Ka san lokacin da farce yake fito ma? Ka ji zafin farcen ya fito ko sumar ta fito? Ka taɓa ji? Allah ne ke maka aiki. Yanzu mai maka wannan kuma shine za ka koma wurin gumaka? Mai maka wannan ne kuma ba za ka bauta masa ba? Sallah minti 10 a asuba, azahar minti 10, la'asar minti 10, magariba minti 10, isha'i minti 10, awa ɗaya ma baka cika ba. Sallah raka'a wannan raka'o'in nan so biyar ta gagare ka. Allah umarni ya baka ba, ya baka dama ka yi azumi. Yanzu bai wannan ba za ka kyauta tsakaninka da shi ba? Ba ko wani abu za ka ƙara mar ba. Ma khalaqa Allahu samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqqi wa ajalin musamma. Sama da ƙasa, gidda wataran ba kai, haka wataran ba saman ba ƙasa. Wa inna kathiran minan nasi Da yawa daga mutane bi liqa'i rabbihim lakafiruna, Allah ce masu kafircewa ne ga barin gamuwa da ubangijinsu. Wani gani yake ma ba alƙiyama, bari ya ta cuta, ya zalunci, ya abin da ya ga dama. Ina, Allah ba zai ƙyale ka ba. Na.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Yazlimun. Allah sai kawo wani misali duk gare mu nan duk za mu iya ganewa. Awalam yasiru fil ardi, ba sa tafiya ne a bayan ƙasa shakiyan Makka, to da shakiyan yanzu ma ai. Fa yanzuru su ga kaifa kana aqibatul ladzina min qablihim, ƙarshen waɗanda kafiran da da suka yi fajirci, yaya ƙarshen su ya zama. To na yanzu kuma Allah ya ce ba sa gani ƙarshen fajiran yanzu, wani fajiri mai suna ne, wani fajiri mai suna ne, wata fajira mai suna wanci, wani azzalimi mai suna ne, yau ina yake? Babu, an gama da shi. Kai kan je muke magana wa Qaruna wa Fir'auna wa Haman, an gama da su. Ina Fir'auna, ina Qaruna, ina Hamana? Duk waɗannan abubuwa ko siyasun nan da nefa ne da su NPC, su NPN da su wane ne, santsi da tabo, wane ne wane ne. Yanzu kuma gashi abin da muke ciki, mai lema da tsintsiya su ne da suka fi ƙarfi. Wata nan kuma sai ka zo ga an canza su kuma an yi wasu. Wataƙila yanzu a cikin kuma akwai wani honorable, eh, ba mamaki, ba mu sani ba. Wani a cikin ku akwai alƙali, a cikin ku akwai wani soja, a cikin ku akwai wani wanda zai shiga aikin ɗan sanda, wani ga kowa. Kana kallon mutane nan, kowa da inda Allah ya shirya ma. To shi na yake cewa ba sa tafiya su yi kallo a bayan ƙasa, fa yanzuru su ga kaifa kana aqibatal ladzina min qablihim kanu ashadda minhum quwwatan. Allah ya ce waɗanda na halakar sun fi shikiyan Maka nan ƙarfi. Wannan ma ragwage Adawa da Samudawa dutse suke fasawa, dutse su yi rami a cikin ƙasa, su fasa dutse su yi gida a cikin dutse. Waɗannan ma da suke da tanti na fatar raƙumi. Allah ya ce waɗancan sun fi wannan ƙarfi. Allah ya ce duk na gama da su. Sun ga gidajensu, ga gonaki irin na da. Wa amaruha, sun raye duniya aka sa min ma amaruha fiye da waɗannan. Wa ja'atuhum rusuluhum, wa ja'atuhum rusuluhum, annabawa sun zake musu bil bayyinati da hujjoji. Amma kana Allahu liyadhlimahum, halakar da su da Allah yi, Allah bai zalunce su ba. Walakin kanu anfusahum yadhlimuna, sun cuci kawunansu ne. Saboda me? Sun cuci kawunansu da sabawa Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am.
ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون.
Tahzi'un. Thumma kana aqibatu allazina asa'u su'a an kazzabu bi ayatillah. Ƙarshen waɗannan da suka dinga saɓawa Allah, aka yi musu nasiha suka ƙi, aka yi musu wa'azi suka ƙi, Allah ya ce ƙarshen su bai zama mai kyau ba. An kazzabu bi ayatillah, sun ƙaryata ayoyin Allah.
Wa kanu biha yastahzi'una, suna wa annabi izgili. In annabi ne ke zo da azaba, in annabi ne ke zo mana da azaba, ina Allah duk ya gama da su. Allah kuma ya zo da azaba kuma sun halaka. Allah kiyaye mu. Na'am.
الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون.
Allah mai wannan suna shi kadai ne Allah. Yabda'ul khalqa shine ya kago halitta, summa yu'iduhu, sannan kuma ya mayar. An haife ka kuma ka mutu, an halicce ka kuma an rasa ka. Summa ilaihi turja'una, sannan ga Allah za ku koma ranar alkiyama, zai wa kowa sakamako bisa ga aikinsa. Na'am.
ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين.
Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yabda'ul khalqa, shi ya kago halitta. Duk abin da gani Allah ne ya halicce shi, ya kago. Allah ba fulan ya gani a wajen wani injiniya ba ya ce bari in kwaikwaya. A'a, shi ya kago duk abin da ka gani da wanda idan ka yake gani, ba dan ma talabijin ba, wani halittar Allah a cikin ruwa ba za mu gani ba. Talabijin ce har kifayen nan. Yanzu lokacin da aka ce kifi ya haɗiye Annabi Yunusa, sai muna ta tunani wani irin kifi, kifin da ake mu, kifin da iyaye suke so mana ana mana miya. Sai gashi talabijin tana nuno kifi wani girmansa ya kai jirgin sama 747. Kai in ka tambaya wa yake ciyar da wannan banda Allah? Ga su nan halittun Allah a cikin ruwa, ka je sun loma ɗaya biyu ta fi ƙarfinsu, sai dai su ci junansu. Ka duba dabbobin dawa, ka duba halittar jaki da ɓauna da barewa da wane ne, ta ina suke rayuwa? Junansu su ci ciyawa. Allah ya koro zaki ko damusa ko kyarkece ko kura ta kama ta ci ta ƙoshi. Allah kuma ya raya waɗansu su ma a junansu wata rana su yi faɗa su ma. To duk waɗannan gaba ɗaya Allah subhanahu wata'ala yabda'ul khalqa, shi ke ƙago halitta, summa yu'iduhu, sannan ya mayar. Wa ilayhi Summa ilayhi ko me?
ثم إليه. يوم تقوم الساعة.
Wai bata kuma sa ba suna ba da ran da alkiyama za ta tsaya. Yau mai izin ko Yublisul mujrimuna, waɗanda suke kafirai za su gama da ƙasƙanci.
يبلس المجرم.
Allah ka kiyaye mu, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah tsare mana imani da lafiyar mu da addinin mu. Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Waɗanda Allah yake wa da gafara cikin wannan dare na Juma'a cikin Ramadanu, ranar Juma'a mai albarka, Allah ya sa mana cikin su, Allah ya sa mana cikin su don albarkar manzo Allah. Allah ka yafe mana, Allah ya ji kan magabatan mu. Akwai abokan makarantar nan da yawa suna roƙon addu'a, waɗansu a wayar hannu, waɗansu aike da baki, waɗansu magana. Allah ka biya mana gaba ɗaya don albarkar manzo Allah. Allah ya raba mu da duniya lafiya, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau, Allah ka arzuta mu da khatimatu sa'ada, Allah ya sa ƙarshen mu ya zama kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Istighfari 10, Allah ka yafe mana.
Ƙara lafiya, Allah ji kan hajiya. Allah sa ka gama lafiya, Allah raya gaban ka da bayan ka.
Amin.
Da 'ya'ya da jikoki Allah ya raya su. Wanda suka mutu kuma Allah ya gafarta musu. Allah ji kan malam. Allah kai musu lada.
Amin.
Istighfari 10, Allah ka gafarta mana.
Amin.
La ilaha illallah 10, Allah ka gyara zukatanmu da halayenmu.
آمين.
Da yawa masu zuwa wannan makaranta saboda doka ta a daidaita sahu, da yawa waɗansu ba sa iya zuwa, amma Shi yasa yanzu a wayar hannu an yi dabara irin ta zamani, ana ganin karatun. Ko kana daga nan ma ka ga dama, in ka buɗe wayar ka ta hannu ka sa abin zaka dinga kallon mu. Yanzu da yawa mutane yan uwa da suke Makka, Madina, in mun taya suna aiko mana, suna cewa duk abin da muke suna kallo a filin yan baye, ko ba nan ba, ko ina ma da yake a zamani. Yanzu duk inda ake karatu nan ko ina ana gani a duniya. Maimakon nan kadai muke gani, a in kana gida ma ka buɗe wayar hannunka, ka buɗe wannan a Facebook ne ko kana buɗewa da YouTube, in kana da data za a ga wannan karatun da muke yi. To da yawa da masu babura da yan adaidaita sahu suna ta zuwa, to yanzu ƙarfe 10 in an yi ba magana, dole kowa ya tafi gida saboda security. To muna musu addu'a da fatan alheri. Duk wanda mun gaya musu, duk wanda yake da wajen tafsiri a kusa da su makota, to ba lallai sai an taho nan ba, kowa ya zama sannan ya samu inda ake tafsiri, nan ma akwai rahamar Allah. Allah ka datar da mu don albarka manzo Allah. Mu karanta Fatiha, Allah ka biya mana buƙata. Wannan makaranta ita ma tana da buƙata, Allah ka biya mana don albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abokai da suke aikowa mai musu addu'a, Allah ya biya mana buƙata. Kasar mu Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zama lafiya, kwanciyar hankali da karuwar arziki don albarkar manzon Allah. Karanta Fatiha da salatul Fatih.
Amin.
Allah ka yi mana gafara, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ka tsare mana lafiyar mu, imanin mu da mutuncin mu da addinin mu. Iyayen mu Allah ya musu gafara, ƴaƴan mu Allah ya musu albarka, mu ma Allah ka yi mana albarka. Allah ka gyara zukatan mu, Allah ka sa mu cikin waɗanda kake wa gafara saboda albarkar wannan rana ta Juma'a, saboda albarkar watan azumin Ramadan. Allah ka karɓi ibadar mu, Allah ka yafe mana, Allah ka karɓi ibadar mu, Allah ka yafe mana, Allah ka karɓi ibadar mu, Allah ka yafe mana. Malamanmu da suka rasu Allah ya gafarta musu, iyayenmu da ƴaƴa da ƴan uwa da suka rasu Allah ya gafarta musu, Allah ya kira makabarin su. Da yawa masu zuwa wannan makaranta bana ba bi karatu da su ba, Allah ya karɓi rayukansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya kira makabarin su, Allah ya biya mana buƙata don albarkar maza Allah. Sirrul Fatiha.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم
ولا الضالين. ربما.
Tafsirin Alkur'ani mai girma kuka kalla tare da Sheikh Tijjani Bala Ƙalarawi, wanda makarantar Khadija Musa Bala Islamiyya tare da Malam Bala Shu'aib bin Abdullah ke ɗaukar nauyin kawo muku. Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin.